Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma ina mai muku albishir cewa albishirin shine cewa burin Alƙalin Bello ya cika na so ya ganni, to Allah ya haɗa mu da shi. Ya yi min takakkiya har jihar Nasarawa. Kuma za a haska Alƙalin Bello ya rantse da Allah ba ne ma nake ruwa a jallo ba. Kuma yau Allah haɗan da shi saboda irin ruwan da na kira wa Ali, to ga diga Alƙalin Bello. Masu kallo, ga Alƙalin Bello. Alƙalin Bello. Ko kya sunan ɗayan ne? Gidigwa motar yaƙi. Sarki mai tuta biyu, mai kilimin uku. Ai wanda ka samu ni sai kamun ƙarin bayani aka samu ukun nan. Yanzu ga masu kallo, tsakaninka da Allah ba ne wannan kake ba.
Da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umma faɗin Najeriya ranka ta na duniya. Ina gaida kowa, ban kyala kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan dai kowa ya wuni lafiya. Sunana Sabon Sarki Alƙanan Bello, dan mutanen Gilange, Gumi Local Government, Zamfara State. Adam Funtuwa, ni ina rana da in ganka. Kai da in na ganka ba kuɗi kaka bani ba. In na ganka ba ka ban kuɗi, sai dai ni in baka.
Yawwa.
To zaka ce ana son ganka.
To ai saboda mai kyauta ne, masu kallo, a ba mu one shot kaji saboda kowa a gamu. Ali, ai saboda ina kuɗin da kake bani ne kake so sun taru kana so ka bani shi kake nema, ba sani ba ko dan haka ne.
Ni ka baka fa. Kai ka son ka gani, ba ni ka son in ganka ba. To ga wani bi na da yanzu garin nan, in Allah da na kai wata 7 ko 8.
To amma
kuma sai gashi Allah ya zo ya kawo mu ga na kankama.
A jihar Nasarawa zai ɗauki fansa. Bari kan mu nisa tukuna kafin tafiyar tukunna. Ne kawai fansa ka zo ɗauka ko ziyara ka kawo?
To na zo neman fansa.
Shikenan, magana ta ƙare. To masu kallo, mu haɗu da ku a wannan gidan gobe. Sannan kuma wannan kana kallon wannan program ɗin, ka tashi kai alwala kai sallah an kai masa yan Ali ne. Ko baka ina ka nake taimako fa.
Ina neman addu'a.
Shine kawai Yawwa.
ga al'umma.
Wajen Bahago Alkawaji, amma ni abin da ke tsorata ni wai baka tsorata ba, na ga Bahago Alkawaji tun da zuwa ban gashi ba ne ba. Anya ba me ya faru? Gaban ka bai faɗi ba, Ali?
Gaba.
To ai na ga Bahago Alkawaji ya shige ni, ina ga sai ya shiga masallaci.
Ni abin da ka so da kai ga. Dan bina da Bahagon Alkawaji ba sababbi na ba. Mun yi dan da shi, wannan dan ba shi annan huɗu na gani.
Kisa nawa tsakanin ku da shi?
Na mai kisa biya man guda.
Na.
To ni dan bayana na yau. Na gobe. Ni na san Allah shi ka ba da ba ni ka ba kaina ba. Ba wai dan ƙaryan da aka dan ba. Don ƙari ka samu mutum ya faɗi, ai ba zan faɗi ba.
Kai da mai da itace.
Allah dai ya ba mu sa'a gobe. Ni sa'a da naka so tsakanin da shi ko haka in yi. Haka naka so.
Kamar yaya?
Da kaji na ce haka ɗaya na haka, ai ba na taɓa shi ba. To haka naka so.
Masu kallo, Ali ban gane ko haka yi ba. Wato shi dai abin kai gurma da magana. Ka bani dama?
Ni magana.
Gaya musu. Gurma ɗaya ya ce shi alfarmar da kuke so Ali yake nema. Ko ɗan yaya, shi dai kawai abin da yake so ya bari su haɗa jiki, ya bari ya riƙe shi ko ya bari ya taɓa shi, ko ba haka ba ne?
Ni ko taɓa shi ne haɗa jiki ko aka ɗaya mun kai, ni dai in dai mun kai haka.
An gama.
Ni ko bige ni zai yi magana ta sakari.
To bari ba Bahagon Alkawaji shawara. Bahagon Alkawaji, ka koma gefe da shi, ina ne aka biye kake faɗuwa? Saboda wai kai ba hiyar To wai ba hiyar ka ba.
ko ina akwai Allah.
Ka dai ji yanzu ya baka sata ansa. To amma dai akwai abin da ban gane ba tukunna. Akwai wata magana da tsohon sarki da ka buge ko ya buge ka ne, kai zan ce okay, kai ka buge shi ya buge ka. Dogon Kyallu. Ya ce wani hayaki ne maka. Wallahi ce tun ne ma hayakin nan. Ya ce to ba ka ba zaman lafiya sai amma kisa bakwai. To ina ga anya alamun magana shi bata fara kawo ba. Kai ba ko ka ji maganar tukunna, ka ji lokacin ne faɗi magana, ka ji magana?
Na ji.
To amma kana ganin anya ni dan jiya fara raba hankali.
Ka yadda kai. A nan da yawan nan magana, ni Dogon Kyallu barin gaya ma, tsakanina da Allah da Annabi, gwamma ni bai iya mun baki misali, saboda na daidai misali na yi sanin na daidai ni misali.
Ka fi sanin hanyar dabban ma.
Duk ta hanyar dambe na ba inda ba ga sani ba. Sannan abu na biyu, kurin da ya kai bokanci kafin magani, na yadda akwai tambaya gidansu, amma ya bar wuta. Idan ka tambaya ka ce mai marabi ne da ya tsallaka hanyar Kebbi. An Allah da sai in ce maka ya shekara 3 ko 4 bai tai ba. To ta ina zai man baki ya kama ni? Kuma ni duk baki da zai yi man dan da man kai na Kano, duk abin da zai yi bai yi ba.
Ai da ma ce wai a taba, wai taba malami bai da wahala.
Malami tun bakin da aka haka nan zuwa yanzu kisa nawa ne mai?
To in haka ne.
Ya ce a'a, kai ni barin gaya ma, ni ba ka cika, ni ba ka mai cika min baki.
Za kafin nan muna gidan Idris Ɓanɓarewa, masu kallon mu. Da wannan na arsa bakin wato Idris Ɓanɓarewa na ciwo ba na ciwo mai albasa. Akwai damban kuɗi tsakanin Ali, ka shirya zaka bi?
Ni abin da ka so da kai.
Eh, zaka yi damba da shi na kuɗi?
Abin da ka so ka gane, idan an kai dan magobiran Lahadi.
Lahadi mai zuwa.
Lahadi wanda dai Lahadi mun kai.
Eh, in aka yi na gobe to Lahadi mai zuwa.
In yana iyawa Lahadi ya sa man dambe ko da wa na zan dawo.
Shi nake son sama yanzu.
Wata ka gani su uku ɗin in yana iyawa ya sa dambe da shi. In na gama da Dogon Kyallu ya kawo Garkocin da ya sa mana, zan zu, wallahi zan zu.
A'a.
Kai, duk wani ɗan dambe wanda ya sa abokin dambe
To ka bar ni in faɗa, shi zaki son ga maka yanzu. Masu kallo, a madadin Izza Ɓamɓarewa, idan aka gama damben gobe Lahadi na Bahagon Alkawaji, Alƙalin Bello ya alƙawari ko shi nasara ko aka nasara akan shi, za a sa damben Dogon Kyallu da Alƙalin Bello a wannan gida. Kuma ka ce za ka yi.
Wallahi zan zu.
To kai boka gare ka wannan baki.
Ko aboka dan iska ne zaka cewa.
To wannan kai ka faɗa, ni boka.
Kai, boka na zama da wando guda, wando guda, riga guda, Bokanci.
Bokanci ne ai. Bokanci ne ai.
Azami dai. Hai da Allah.
Bokanci ne yanzu.
Ai Abubakar, duk abin da za ka yi, ka riƙe uwa, ka riƙe uba.
Eh, ka riƙe Allah da baki.
ka riƙe soyayya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, gaba Allah.
Duk wanda ya ce zai ganin bayan ka, wallahi ƙarya ta kai. A yan dambe yana tarihin da yan dambe kaf kaf, yan dambe Jamus Gurmada kudu, babu wanda ya kawo tarihi irin wannan kawa, kuma babu dan damben da adda bakin jini iri na.
Za mu zo kan bakin jinin naka dan Ali. Abin a duba ne wanda bakin jinin, saboda ka san mene a Ali, amma ba ka fahimci cewa kan ana so ka buge, amma kuma in aka buge ka kuma ana jin daɗi. Abu biyu ne: ana so ka buge, amma kuma in ka buge din ana jin daɗi. Ko musamman za ka iya a cikin bakin jinin da kake da shi ko kuma adawar da kake da ita a dambe, da wa kake ganin in ka buga dambe adawa ta fi zafi, in yi a ce shi ya buge ko ka buge shi, a cikin waɗannan jerin wanda kuke buga, waye adawa ta fi zafi kake ganin?
To ai Jerin Gurmada dai, in dai zan yi da dambe ko dan jariri zan dambe, suna jin haushi.
In dai ba Gurma ɗin.
In dai Gurmada ne. Ko baka gane ba? Ni yanzu misali in ka diba, ni yanzu in ina dambe, abu bi ka taimako na. Na ɗaya dai misali, ni ina da iyayen gida ƴan kaɗan kaɗan waɗanda ba su da yaɗan da in sun ga ina yin dambe za su kira ni su taimake ni, wani gashi ka je kai addu'a.
Masu zuciya ne.
Masu zuciya waɗanda ni na riga na san su. Amma an ka dawo irin wani gehen, wai a ce wai ga wasu an je wai ƙungiyar wani ta yi ma addu'a ko
An baka to ai.
Ni in dai zan yi, zan sa ƙarfin jikina, in sa ƙarfin abin da Allah ban, Allah ya taimake ni kuma in je in yi nasara.
To ba ka ganin cewa kai wannan jikin naka ana ganin baka buƙatar addu'a, Ali? Allah ne ke ganin sa baka buƙatar addu'a, ƙarfin ka ishe ka.
Ai ƙarfi ba shi ka dambe ba.
To shi ne.
Ƙarfi ba shi ka dambe ba kai wannan.
Eh, to ai ni
Abin da aka so ƙarfi, in na ƙarfi na dambe, wani bai isa ya kama ka ba.
Da ma kila baka faɗa Sokoto ne.
Yawa faɗuwa kuma ni na riga na san faɗuwa. Abin da ka so da kai gani, ni ko dambe yadda kowa ɗan dambe ka ɗaukar dambe, ni ba ka ɗauke shi ba. Ni na ɗauki dambe sana'a. Idan ni wanka ni sa kayayyaki na, zan yi to sana'a. Zan yi sana'ata. Idan ni to wurin sana'ata, to na yi ta cikin biyu. Ko in ci riba ko in faɗi.
Ko ka faɗi. Ko ka faɗi.
Idan na ci riba, to zan aje na faɗuwa. Idan kuma na faɗi, to ina nan za a yi in ci riba, sai na yadda zan yi in ci riba. Ko ba gane ba? To don aka sai dai aka bige ni masoyi, tun da ina masoya dole na su ɓaci. Amma ni gare na ba rai na bai ɓaci.
Za ka ji ba da musu.
Zan ji dai babu daɗi, Sai bayan na kwanta sai in ce masoya na suna cin ba sa jin daɗi.
Sai abin yana
Sai an ni tuno da wannan rai na ya ɓaci. Amma ba na shi ba, ni na san zan bige, za a bige ni, kuma duk wanda kaka bige wata sai Allah ba ya sa a bige ka.
Kafin mu ci gaba, ga yawa masu yankan nan da ma 'yan adawan kaɗin nan cewa gobe za ta ƙara haɗawa a gidan Idris Ɓamɓarewa 4 ga wata, 4 ga watan 1. Me za ka gaya musu na su zo su ga wannan, ko kai ko ka ɓata masa rai ko kuma su ga masa
Wani abin da ka so ka gane, Maraba ko shigo Maraba, Maraba gida na ce tun can ƙasa, amma ka zo yanzu gida na ce. Yanayi dai na kasa, akwai irin yanayin da ka zuwa mutum dole yana Ba gane ba?
Ya canza waje, exactly.
To ni abin da ka so da kai, ni Maraba duk wanda zai zuwa Maraba sai dai niyyar ku.
Kana gayyata yanzu ai.
Yawa, sai dai in gayyata yan uwa da abokan arziki su zo. Ina Maraba, ina Maraba za mu yin dambe da ni da abokina Bagon Alkawuji.
Abokin a Ali, da Allah, da Allah. Da Allah ba Munafunci da Allah, mu yi magana mu fahimci.
Abokina ne wallahi.
Ka gane ko? A yanzu magana yi magana. Me ya ta ga mun dalilin sa za abokin.
To ni duk tsakanina da Allah an ka bincika ba.
Eh, abokin damben ka ne ko?
Abokina na abokin neman sana'a.
Abinci yawa, eh, to na da wannan.
Kuma abin da ka so gani wanga, a cikin yan damben goro ma da kashi 20, in ka diba cikin kashi 10 duk yara na. Saboda in ka ga irin wahalar da nika yi nika wa irin yan yaran goro ma da har manyan su, yaran mu na arewa ma ban musu. To shi da ka ganin ina da yara goro.
Wato wannan mai ta hada ne kawai ake shi.
Yawa, sai dai ta hada akai.
To yanzu mun gama wannan gayyatan, masu kallo, kamar yadda aka sani, gobe za a wannan fafata wannan wasa. Kuma baya ga shi, wato Ali ya ce an kulla kenan fa, duk wata fansa ta yi a nan gidan zai ɗauke ta.
Yawa.
Sojan Kyallu kai, saboda akwai ɓangaren da ya kamata a ce Sojan Kyallu kanan. Sannan in an gama za a zo da garkocin da Sarki Mai Takwasara dama shi ma ba a wannan magana, dama shi dama nan gidan ya zo.
A to in ma na zuwa ko gobe da zuwa yana ai ana yin dambe biyu.
A yi ne yamma?
A yi dambe Asabar wai Lahadi da Asabar.
A yi A Asabar da yamma.
A'a, in ko a yi sabar da yamma ko kuma an ka yi suna an ka yi kamar yau gobe da alama mai tawa mutane aka so ba ai mutane abin suka so su ga yan dambe.
To kuma an fafata.
Kuma
Kuma halin nan da kuke so ga sarkin nan dai ya ce a wannan shekara ta 2026 zai tabbatar muku da sarautar da aka yi a baya ba ita aka yi yanzu ba, sarki aiki zai yi ya ƙara kyau. Na ji kalmar magana cewa zaka dawo takara, in ka dawo takara za ka ƙare ko ka haƙura?
Ai ba amma hankura in bi in an ka taho 2037 zan bi, zan raka, zan kora.
Ya ton
Idan Allah ya samu kai, idan yaran na iyawa in jaye gehi, idan ba su iyawa in ce ku koma gehi, aiki ga wanda ya kawo ka sai in. Amma suna iyawa
In kana ganin ba su shirya ansa ba za ka riƙe su da kanka.
Abin da ban so ka ga misali ina so in Yawa, in ba su tafi gida, ina dai son in Allah bai bani ba, ba su ta wuce Alasan, ba su ta wuce ko Alasan ko Junior Ramadan ko cikin dai yaran ga an dai samu yara tun daga yaran matasa na a samu wata ce tana arewa.
Ka rasa, eh.
Amma in ni ga misali ka san ita wasan mace ce mai ciki, ni ga ta juya ta yi murɗe ina kamar koko bana yadda an kai in ni ga ta murɗe Tun da kaga yanzu koko bana wanda ba a sa ba dan mane ya ci shi ya ci sakare ya zo ya ci.
Aka yi abokinka. Ya zai zama sakare?
Misali wallahi ba wanda ya kawo mai takobi. Ai sun ra'ayin Nijar wanda sun kawo kamar yanzu ga gari za su kamar yanzu nan garin a ce za a dambe da jihar Kano, nan ne ga kana star ɗinka shi ne za ka tawa addu'a.
Ko shi
To kuma sai wangan da ka bari shi sakare wanda ka ganin sakare na shi zai ci.
To bari in ƙara haske akan wannan kalmar ta sakare. Masu kallo, ba zan fara nake kira da shi ba. In ga an ce sakare din ana nufin wanda ake ganin ka bai kai ba, ba wai
Ba wai kamar wanda aka ganin shi ba kowa bai iyawa.
ba ne, ana ganin ka wanda Ka san shi ke fasara ai. Ka san na iya fasara Hausa.
Yawwa.
Na san me kake nufi.
Ka ana ganin kamar bai iyawa kuma sai Allah ya bashi.
Kamar ba zai iya.
To shi na bana ana ganin shi wannan ba zai iya ba. Sai Allah ya zo kuma wanda ka kada shi, shi kuma sai ya zo shi ma ya kada shi yanzu. Kuma ana ganin kamar ba zai iya ba kuma sai Allah ya zo ya bashi. To haka abun yake. Misali kamar yanzu ni ina ganin misali tana iya yiwuwa ce tun kahin ka san ana hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, hawa huɗu, hawa biyar shi an na ƙarshe. To in ya zama na hawa uku ya zan an zubar da su, tana iya yiwuwa ya zan an zubar da biyu cikin su, ya zan mun rage da ni da Alasan, ko kuma a ce mun rage ɗaya ba in ka san bai yiwuwa shekara ta biyu shekara. To idan na ga yana iyawa ina cewa ya za ka iya ce in to
Tahi. A kama mashi.
Yawwa, sai mu kama mai da roƙon Allah saboda ai ba abu ɗin cikin awa Alasan shi ma ai yayi kara yayi komai saboda zan kaga lokacin dan masarauta an iza shi an yi duk abin za a yi yadda bi ina shi ƙarami na bari ya ban babba sai ce na hankura.
Dan masarauta Dan masarauta ma an ce wai kokowa kai baka ji abin da gudanar suka ce ba.
In ba to ai ni shi ma ai koko inda ya koko ya kare ni ba da kisa za a yi. Ni ai wani ka so ka gane shi wanda abin bakin jini na gare ni. Kaga na ɗaya da ni an yi min kaga na ɗaya. Mun yi dambe da dogon dogo aka ce kokowa ta.
Eh. Dama ita.
Mun ka zo Sokoto mun kai dambe da dogon, mun kai dambe da bagon da Mai Takwasara. Ni ta ne haka. An ka ce kisa na an ka bashi. Ni kuma gano an ce ba kisa na ba sai da an ka dawo. Ni kuma wani zo ni da dambe da garkuwar Cindu ya daddahi. An ka ce ba kisa na ba. Mun ka dawo ya bige ni. Shi kuma an ka bashi kisa. Wannan bakin jini daga jikina ne.
To tsaya in a tambaye ka yanzu Ali. A ce wannan bakin jini ko wannan adawa, ni baka sha bakin jini, ina magana adawa. In baka da bakin Yawa, in ka ce bakin jini ai da ba za a zo kallon ka ba.
Adawa.
Amma yanzu wani ya ce yanda ka san kana nan ko da guri zai zo ga Ali.
To adawa, adawa.
Wannan adawa ta wasa kake gani, ka taba tunanin me yasa ake maka yawan adawa ka ta yi zafi? Me yasa?
Ci gaba na ne da ka san shi tsayan gama. An ka ce
Hasada ga mai rabo.
Idan kana da mahasada Allah ya taimakon ka. Ai abin da ya safe ya halitta ya kowa kenan. Yana da mahasada. To in dai kana da mahasada, an kin zan baka da mahasada to ba kowa kake ba. Da zarar ka ji an ce wanga wannan ba a yi da shi to ba a sanin.
Ana zargin ka da duka na rashin tausayi a harkar dambe. A ban kana duka na rashin tausayi. Wanda ana ganin ya kamata idan misali idan ya kamata a ƙa'ida ban kamar ɗan kallon su kalli irin dukan, idan garkuwar da ne ta haɗa ka da shi ka san irin dukan da zaka mai, idan dogo Mai Takwasa ne ka san irin dukan da zaka mai, ka ba hun alkawaji ka san irin dukan da zaka mai. To kai gaba ki ɗaya gaba ɗaya kake ga masa kuɗin goro, baka kawai kowa duka kake daga nesa.
To su kuma yanzu misali kowa ba sa'a ta aka nema ba.
Eh, ka faɗi ba.
In faɗi. To ni ma aka daga neman sa'a so wani sai in bai wani in bai sha lugude bai faɗuwa. Wallahi wani bai sha lugude bai faɗuwa.
Ko?
A ba. Sarki aka diba dan da muke da garkuwa.
Yau wace da ina son tambaye wace dan bace kake ganin ga ruwan ga kisa ruwa ka gani amma abin yake zuwa wace ce?
Ka diba dan da muke da garkuwa na farko din gan.
Eh, a Sokoto.
Wanga a Sokoto. Na riƙe da girman Allah da Annabi in ba amajini kama yi shege nake dan shege ya faɗuwa. Kaga wurin nan inda ya Sokoto ya saman faɗuwa zai yi kuma shikenan.
Isa za a bashi.
Wannan abin yana da cin rai a dambe, irin ka ga mutum gashi ya faɗo.
Gashi na gani.
Ruwa.
Sai ya yi kujera, wallahi kujera ka diba gani, kujera uku yana yi, sai ya yi kujera sai ya dawo. To abin da yasa ka gane ban jin ciwo da duk abin da ya man, Garkuwa mutum na wanda baya son rigima, kuma mutum na wanda bai da tsoro, bugu bai sa waye ce wai gobe ba zai damba ba.
Ba zai ba.
Ka gane na shi ne sa ka gane ni ko duk abin da zan yi, wanda zan yi, wanda za mu yi faɗa ko kuma in yi abin da zai bata mai rai, a'a. Irin ɗaukai ɗan uwana na ɗaukai, in zo ga gari ni gani ina son mu yi wasa, kaga mu yi wasa kuma mun kai wasa muka tashi mana dariya, mutane abin ya burge su. Da ga ana son haka na, amma ba magana faɗa amma ga yanzu yadda muka dambe muna ko shi dogo kaga kwanaki ai ina son mu yi faɗa.
Da ya
Sai na ga in mun kai faɗa da shi ba to Kashe mana dambe za a yi.
Kun kashe harka.
A'a, shi yana neman hanyar za a kashe mana dambe. To idan ni faɗa da shi yau, gobe ni faɗa, shugabannin na sauce za su yi daga yau kai ƙara bani dambe, damben mu ya mutu. Kaga na yi asara.
A kai asara ko sun yi asara? Ai ba.
Na yi asara dai.
Saboda
Shi yana da masu bugu, yana da ɗan za su bugu. Ai shi yanzu yadda aka latsa shi, ni ba latsa haka ne. Kaga yanzu shi zan buga dan samu. To an raba mu da shi da zan yi.
Sai irin su Garkuwan da suka
To Garkuwa shi ma in na matsa mai mana faɗa fa. Garkuwa shi kuma in dan mun mu in za a yin damban yau da gobe, yau da gobe, mutane gajiya za su yi.
Na gane. To bari Tsaya.
Ka gane.
Ka tabbatar wa masu kallo da wannan cewa Garkuwa ya ce da taɓarya ta tafi ta dawo. Kai ya nausa ba ni ya nausa ba. Tsaya mana. Kai ya buga ba ni ya buga ba. Ka ji canji daga wancan lokutan ko kuma dai hannun nan ne na Garkuwa ne sai haka yake?
To da kun kai hira ku Abuja.
A Katsina.
A'a, ba nan na.
A Katsina ne muka yi ta.
To da kun ka ce ya ce maka taɓarya Ta taɓarya na gudu.
Ta rikice ne. Ta dawo.
To da ya tai ogere mai wado.
Ina ga bai tafi da ita ba, bai san zai ga kawai kila ko.
Ya tai ni me yau to ya ta waye na ƙara mai. Ni ce ka san na mai alƙawarin, ni ce na mai alƙawarin sati ɗaya zan baka dambe.
Aka ga mun ne.
To kaga kuma an ga zo ni bashi yau, ni bashi gobe, ni bige shi. So ya ta waye iyayen gidan ne ce kai ya dambe ya tace. Ya komo yayo arewa. Ni kuma ni yi Bini. Daga Bini ya ce Allah ba shi nasara kai na bige ni. Ko baka gane ba?
Ya ɗauko ne taɓarya, ina ga ya ɗauko ta ya
Ba magana ta ɓarya ta ba, ai ita wannan misali. Za yanzu duk wanda bari in gaya ma, in ka je Bini, duk wanda a Bini wala gurin madana. Tsakanina da Allah, duk wanda a Bini, tsakanina da Allah da Annabi, gurin madana.
Duka su.
Wallahi duk wanda ya te Bini sai dai a nuna maka soyayya nan wurin.
Ta baki, ta ido.
Eh. To amma dama an sun kai nan bai ba su ba ma gurin Jamus kuɗi, dan uwansu arewa za a ba. Sai ni dan uwansu gurin sai ni zo ni ce ku guba ayan haka.
Ai dan wasu gurin
Kowa na kuna. Sannan yanzu sun saba cewa sannan an kai dambe su ba gurin da su ba Jamus. Amma wallahi in ka tayo magana ka ce wai ka ci nasara can, na da Allah na baka nasara. In Allah ya azaza ka ci. Amma wai magana ka tai wurin nan ka hito sai an Allah ya shi ka ko ka ci gaba. Tunda duk wanda a wurin nan da malaman su da kowa wallahi gurin za ga ma cewa Allah ya saka wadu, wallahi wadu za ka ci. Za su ga ma gaskiya.
Lokaci ya kamata in kulle. Dan Allah, a cikin da ka dawo duka cikin in a cikin duka damben nan, a cikin kisan tafi ɓanna mare a cikin wannan na baya bayan nan waɗanda suka yi bayan ka zama sakin nan, tsakanin waɗannan kisoshin wani suka ɓanna mare? An yi na wuta wuta a hagun Aliyaro wanda za a iya cewa kai ka taho, duk da ba san yadda aka yi ba, duka ne aka tare ka da shi ne, na gani kai yunkurin da sauran waɗannan kisoshin, wani kisa ne
Duka duk lokacin sarauta ta kisa faɗuwa ta na faɗuwa ta huɗu.
Waje cikin kuɗin nan waje ta ɓanna mare?
Wanda Bagon Aliyaru ya min guda.
Garkuwa ma biyu.
Garkuwa ya min biyu.
Sai abokinka.
To kaga dai ta Bagon Aliyaru ban ganin ta. Saboda mi ai abubuwan Aliyaru duk kisan da zai yi man na yi mai kisa shi, na bige shi, na bige shi. Ka gane ni kisa da ta ɓanna mai ta shekaran jiya. Saboda na bige an ka hana man. Sai ga shi ya bige an bashi. Abun ya kona min rai saboda mi na ɗaya babu da zan yi. Sannan yadda goro da suke da haɗin kai, suke da manya suna hudi a jiya, mu ba mu da waɗanda za su hudi a jiya a wurin. Kuma an ka haɗe tsakanin mai gidan ra'ayi ne ya karkata ga goro maɗa. Duk abin da ba zai yi baya gani ne. To abun na ɗaya kuma shi ba ya faɗa da shi. Akwai abu biyu waɗanda sa ba zan iya faɗa da shi ba. Na biyu, na ɗaya jagora na. Na biyu ya girme ni, shugabana. Bai kamata in yi faɗa da shi ba. Don ana haye ko bai haye ba, ya ƙani da ƙani kusan huɗu da ni ko biyar. To sai na ga idan na tsaya ni biyo mu yan kallo, tunda su yan kallon ba su don Sokoton ba irin ta data ba. In irin Sokoton data da gidan na ya tashi. To arzikin da an ga samu kuma ya samu sa'a da Sokoto suna son al'adar gargajiya. Suna son dambe. Da irin inda irin dana wallahi gidan da sai ya tashi. To sai ni ga manyan arewata din na can jihar Sokoto din babu abin da sun kai. To sai ni ga idan na tsaya mun kai rigima da shi ni a ƙasa. Sai na ɗaya da gida ne na.
Na biyu kuma duk muna ƙarƙashi ne.
Ga girmamawa tsakanin.
Kuma ya kamata in girmama shi saboda ni ma ina son a girmama ni. Sai ni yi haƙuri da wannan duk na bar ta ba komai ba. Amma a duniya babu kisan da an kai mana da ji zahi in ba ita ba. Don ni na fara bigewa, inda ba ni na bige ba. Kuma an ka ce ya ta ya diba ta wannan Al'amin.
Jama'a. Alamin.
Ya ce ba zai diba ta Al'amin ba, dan Al'amin gurin maɗani. Ko Jamal nan.
Ah, Jamal.
Sai ya diba ta Jamal, shi kuma Jamal ɗin ba Jamal shi kuma sai lokacin da ya lalace ba, wai shi kuma wai bai ɗauka ba.
Jamal,
An ka tambaye shi, wallahi bai ɗauka ba. Kaga shi ma bi wani layi.
A kila.
Wallahi ya ɗauka, ai wani layi da ya biyo, wani layi ya bi. Sai na ce mai to babu damuwa. Wannan an ka shirya soyayya da ya gani, shi ma ya gani, mutane sun gani suna ta ɓace ɓace. Na ce wannan duk abu ma Allah.
An riga an yi.
Allah ya riga ya kawo, babu da zamu yi.
Sarki, saboda lokaci yayi, ya kamata mu tsaya a daidai haka, kuma mu tsaya mu ga abin da hali zai yi gobe. A ni wani taimako kake son gobe in maka? Ruwa zan fesa maka ko menene?
Taimakon da za ka yi man yanzu guda na zuwa biyu.
Kaka ga mu abin da zai bata mare amma.
Wallahi ba, wallahi na ƙware zan gaya ma. Ni da kayan man su, wallahi ka biya man.
Mene na?
Ni na ɗaya dai kaga ni ɗan jihar Zamfara ne.
Masu kallo.
Wallahi sai na faɗi, wallahi sai na faɗi, wallahi sai na faɗi. Ina son ka da shehi, ka kyala ni da shehi, kuma ɗan garinmu na ba ɗan garin ku ba.
To ga kake mana to dan garin ku.
Don haka shehi ko kowa ya san ɗan garinmu ne.
Yawa, kuma kai masoyin shi ne.
Kuma ni masoyi ne na, saboda yana yin abun da ya kamata jihar Zamfara. Dan yan da ana cewa an ka ɗauki gwamna ba a sabkewa.
Ka canza.
Wallahi ba mu canza shi.